Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Jam'iyyar NNPP ta narke da PDP, yanzu su Kwankwasa sun fita sun koma PDP.
Tunda ana maganar sulhu, to wannan abu yana bani mamaki.
Je ne don a karanta wannan nasarar da muka samu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu ta ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai ana dakon matsayar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu game da kujerar ministan kwadago Simon Lalong bayan da kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da shi a matsayin sanatan kudancin jihar Filato. Rahotanni dai sun bayyana cewa tun a daren jiya Alhamis, Sanata Lalong ya karɓi shaidar cin zaɓe daga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC domin zama cikakken sanata. Sai dai kuma wani abin jira a gani shine matakin da shugaban ƙasa zai ɗauka. Wato dai za a sauya shi ne daga kujerar minista ko kuma zai jingine waccan nasara da ya samu a kotun ɗaukar ƙara. Gabanin wannan dai a cikin wannan mako ne kotun ta ayyana sauke gwamnan jihar ta Filato tare da tabbatar da nasarar ga ɗan takarar jam'iyyar APC. A jihar Zamfara ma dai kotun ta bayyana cewa za a sake zaɓe a wasu ƙananan hukumomi uku, wato dai zaɓen kujerar gwamnan na a matakin inconclusive. Wannan hukunci dai ya sanya a wannan rana ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta yi wata ganawar masu ruwa da tsaki, har ma ƙungiyar ke bayyana cewa ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa, domin kuwa ya zama wajibi su garzaya gaban kotun koli. Cikin taron dai jam'iyyar PDP ta ce tana da tabbacin kotun ta koli za ta yanke hukunci cikin adalci, musamman wajen la'akari da haƙƙoƙin al'umma. Kuma da yake batu ake na hukuncin kotun ɗaukar ƙara, a wannan Juma'a kotun ta ƙara tabbatar da nasarar gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani tare da yin watsi da buƙatar Honorable Ashiru Kudan na jam'iyyar PDP. A nan Kano ma dai har yanzu mabiya jam'iyyu na ci gaba da bayyana tasu fahimtar game da hukuncin kotun, wanda ko a wannan rana Honorable IB Bello Unguwar Gano da ke zaman shugaban jam'iyyar NNPP na Unguwar Gano ya shigo da cewa suna ƙara shirya addu'o'i domin dai samun nasara ga gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wancan karin sai da muka ci zaɓe aka ƙwace, saboda haka kuma yanzu mun zo shi ma wannan mun ci zaɓe, kuma shi ma ana ƙoƙarin a ce a ƙwace mana. To shi yasa muke so mu koma.
Mata ina za a ƙwace muku zaɓe, duba da abubuwa ne suka bayyana a zahiri a gaban kotu?
To ai yanzu in ka kula kamar yadda aka gabatar da wannan takardar, saboda haka wannan takardar da ta fito daga wannan kotu yanzu hukunce hukunce ne daban-daban daban. Saboda haka an ce Nasiru Yusuf Gawuna shine ya nasara, an ce Abba Kabir Yusuf shine ya nasara. Sakamakon haka kuma ana cewa wai mu kawo wannan takardar, mu kuma mun ga cewa mun ga nasara da Ubangiji ya fito mana da ita, me yasa za mu mai da
Amma idan har ku ne kuka yi nasara, me ya kai ku kotun koli?
Eh, ai abin da ya saka ai dama mun je ne dan a karanta wannan nasarar da muka samu a tabbatar mana da ita. Kira da mai girma kwamishinan 'yan sanda, mu muna roƙonsa kamar yadda muka ji cewa shi mutum ne mai adalci. To mu kuma dama 'yan jam'iyyar NNPP muna tsammanin adalci a gurinsa. To sai muka ji jiya yaranmu sun zo za su gabatar da addu'o'i filin Ƙofar Na'isa, saboda haka sai suka zama cewar ba a ba su sun yi wannan addu'o'in ba. To shine muke kira da cewa mai girma kwamishinan 'yan sanda, dukkan al'ummar da suke jihar Kano alhakin tsaron su da kula da lafiyar su duka yana ƙarƙashin sa. Saboda haka kamar yadda muke masa tsammanin adalci, to muna roƙonsa ya samar mana da adalci akan wannan al'amari da muke gabatarwa na addu'o'i da muke yi.
Wala Allah ko gudun fitina ne yasa aka ce a yi haƙuri da a ɗan tsahirta?
To ai mu a tsarinmu na 'yan Kwankwasiya, a tarbiyyar da muke da ita, mu ba ma fitina, saboda mu da muke so mu roƙi Ubangiji ya ba mu nasara, me ya kawo mu yi fitina? Mu ba za mu yi fitina.
Honorable IB Bello Unguwar Gano kenan, shugaban jam'iyyar NNPP na Unguwar Gano. Sai dai kuma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso da ke zaman tsohon kwamishinan raya karkara ya shigo da mamakin yadda 'yan Kwankwasiya ke gaza karɓar kaddara, wanda a cewarsa hakan ya sanya suke shirin gudanar da ƙawance da jam'iyyar PDP.
Yan Kwankwasiya sun gama rudu, kuma alhamdulillah biyan buƙata ya tabbata. Amma dai abin da zan faɗa shine a taƙaice mun gode Allah. Abin da ya faru shine sakamakon nasara da muka samu.
Appeal, jam'iyyar NNPP ta narke da PDP, yanzu su Kwankwasa sun fita sun koma PDP. Saboda haka sun rude, abin da yake gaban su shine sun san sun fada appeal ba za a yi nasara ba, yasa suke ta ƙoƙarin yaudaran magoya baya. Abin da yasa sun fita, jam'iyyar su ta yadda za ta je ta mu'amala da su Atiku. To ka gani a guri na sun fita tunda ta yadda sun ce a haɗe.
A baya ba su fito sun bayyana wa duniya cewar sun fita ba, ai bai kai ga matsayin sun fita.
Kwankwasa sun fita sun koma PDP, Allah ya kiyaye. Kuma an Allah iya da a can ma ba za su samu biyan buƙata ba, rushiya za su yi nan gaba. Saboda zuciyarsu sai da aka ƙwace mulki a nan sun gaba za su yi nasara ba su koma PDP.
To amma ku da ake cewa za su shigo cikin jami'ar APC, tsoro kuke kasi muku hayaki ko me?
Ba tsoron da muke ji, gani suka yi dama yaudara suka so su yi a ban musu gwamna, sai kuma Allah ya tabbatar tun da kuri'ar da suka ɗiba ta haramce, an tabbata a kotu ta tabbata a ta ɗaya, a ta biyu, ta uku ma za ta tabbata.
Amma ya za ku da kurakuran da suke ganin cewar an samu musamman a ita wannan kotun ɗaukar ƙara?
Ai kai ba alƙali ba ne, ba wani kuskure, mun ci zaɓe kawai, in Allah iya da za a tabbatar Gawuna da Garo.
To sun ce za su shigar da ƙara musamman kan wannan kuskuren takarda da ta fita ɗin nan, baka gani zai iya canja wannan shari'a da ake gudanarwa?
Su suka kawo kurakuran kuma Allah ya sake gyara shi, saboda haka su je sun faɗi.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwasa kenan, guda cikin jigajigan jam'iyyar APC a nan Kano. Sai dai kuma Halliru Man Sharaɗa da ke zaman mabiyin jam'iyyar APC ya shigo da wani batu mai kama da daɓa wa ciki wuka, wanda ke cewa kada gwiwar 'yan Kwankwasiya ta yi sanyi.
Isa muka gaya wa mutane cewa kada su yanke haƙo daga rahamar Ubangiji, duba da irin yadda nasarori suke tahowa, alamar cewa wannan shari'a idan an tafi Supreme Court wannan shari'a za ta canja ƙwarai da gaske.
Kun ce Abba ne yake da nasara a kotun ɗaukaka ƙara. Ji nake wanda ya samu nasara wanda Allah shi sai dai ya jira a kai shi kotu, ba wai shi zai ta ɗaukaka ƙara ba.
To ai su 'yan jam'iyya ta APC raina 'yan Kwankwasiya hankali suke yi da suka ce wai Abba in ya yadda yayi nasara kada ya tafi Supreme Court. Kar ka manta ranar Juma'a da aka yi judgment aka ce Nasiru Isuhu Gawuna ne. A wannan ranar uwar jam'iyya ta jihar Kano sai da ta ƙara rubuta ƙorafe-ƙorafe, still ta ƙara tafiya Supreme Court tana ne. Ita uwar jam'iyya ta APC ta jihar Kano suna neman waɗansu gaɓoɓi nan ma a ba su dama.
Da sai ku jira kwana 10 da suke cewa mana, ku jira da sai ku ga abin da zai faru.
Ai idan magana tsoro ne yake sa mutum ya tafi Supreme Court, to su ne matsorata, domin nasara aka gaya musu Magana muke yi fata waɗanda suke taimakon al'umma.
sun APC ne kai.
Yanzu duba da idan ka ɗauki kamar matashin nan Abba Latas Tukunta, ai kaga matashi ne da yake taimakon al'umma, yake shiga cikin tsarin al'umma. Wallahi da na bibi yadda yake taimakon al'umma, yana taimako a gaba kuma inda ya dace, domin yana bawa samari kowace mazaɓa in yaje yana bawa samari POS ƙwaya 30, yana sa a haɗa mace uwar marayu, a haɗa masa mace guda 100 ya bata naira 5,000, naira 10,000. A gurin ka ne kai namiji kake ganin 5,000 10,000 ba wani abu bace, amma mace idan ka ɗau 5,000 ka bata, ka bata jarin awara, ka bata jarin kosai. Saboda haka ina tabbatar maka wannan abin da matashi Abba Latas Tukuntawa yake yi ƙwarai da gaske yana yin ƙoƙari, kuma ya kamata Abba Kabiru Yusuf ku riƙa bibiya yan jam'iyyar nan waɗanda suke taimakon na ƙasa, domin in kaga irin nauyin da yake ɗaukewa gwamnatin jihar Kano, wallahi tallahi duk municipal yanzu, ko in ce duk jihar Kano yanzu, babu matashin da yake taimakon mutane irin Abba Latas Tukuntawa.
Halliru Man Sharaɗa kenan, mabiyi ga jam'iyyar APC. APC da muka ji Honorable Ahmad Maidoki Tamburawa da ke zaman SA a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu na godiya ga al'ummar Kano bisa addu'o'in samun nasara ga ahalin jam'iyyar ta APC.
Na ƙara godiya ga Allah bisa addu'o'i da jama'ar Kano suka ringa ba dare ba rana da yanke-yanken shanu, raguna, akan Allah ya amsa addu'o'i mu, kuma gashi Allah yana amsawa, wanda nan da muke jiran lokaci kaɗan insha Allahu za a ƙara tabbatar da shi a matsayin shine halattaccen zababben gwamnan Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da kuma Honorable Murtala Sule Garo a matsayin deputy gwamna. Za mu yi amfani da wannan dama domin ƙara godiya ga Allah bisa ci gaba da abubuwa na alkhairai da jagororin suke aiwatarwa a wannan ƙaramar hukuma ta mai albarka ta ƙaramar hukumar Dawakin Kudu mai kimanin mazaɓu 15. A shekaran jiya ɗan majalisar tarayya tsoho Honorable Mustapha Bala Mai Gidan Ruwa Dingayi ya ƙara sauke mana kafaƙi na alheri na tiraken wuta na sololi sama da 60 wanda muka sa a cikin garin Tamburawa da kewayenta, wanda wannan jama'a abin ya ba su mamaki. An ce akwai ɗan majalisa da aka zaɓa, amma har yanzu ba tsuntsu ba tarko, an neme shi ma an rasa. Wannan da yake kasan aka ga tambaya ma ake wai ko Mustapha Bala shi aka ƙara zaɓuwa ne, da muka ce wallahi ba shi ba ne, illa iyaka abubuwan da ya shuka ibinna na alkhairi su ne suke ta wanzuwa, wanda muna tabbatar muku ku sha muku akwai ayyuka a ƙasa suna nan bila adadin wanda isa a budget daga abin da Allah ya sa ya faru, amma za su gaba da bulbulowa kuma lokaci zuwa lokaci za ku ringa ganin su da yarda Allah. Kuma za mu ƙara amfani da wannan dama a matsayin irin addu'o'i da jama'ar Kano suke yi na ganin tabbatuwar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin halattaccen.
Kuma zababben gwamna nan ba da jimawa kaɗan ba. Muna ƙara neman addu'a dai, kar ku gaza, kar ku gajiya akan ɗan takarar majalisar jiha kuma shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Nasir Ibrahim Matagen mai nasara, domin a shari'a da kai a kotu ta farko da ba mu samu nasara ba, mun ƙara ɗaukaka kotu zuwa ta appeal court, wanda nan ba da jimawa ba kotu ta zama na farko, kuma za a yi na biyu domin yanke shari'a, wanda tunin sha Allahu dukkanin waɗansu alamu na nasara sun nuna, illa iyaka jiran lokaci kawai. Kuma muna tabbatar muku da cewa da yadda Allah za mu ji alkhairi, Nasir Ibrahim Matage zai zama zababben dan majalisar karamar hukumar Dawakin Kudu nan ba da jimawa ba, domin su ci gaba da ayyuka na alkhairi. Muna godiya da addu'o'i da aka yi shekaran jiya a mazaɓar Dosan dan ganin Allah ya tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Jama'ar Tambura sun ce mu isar da sako na godiya mara adadi ga tsohon dan majalisar tarayya Honorable Mustapha Bala Dawaki.
Ba wai ga Honorable Ahmad Mai Doki Tamburawa ba, shi ma dai Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo ya shigo da tasa godiyar a madadin ahalin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
A madadin Hassan da Usaini wanda suke a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Nasir Ibrahim Matage da Honorable Mustapha Bala mai gidan ruwa, a madadin shugabancin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Alhaji Mustapha Awalu ɗan sarki jikan sarki da kafatanin shugabannin jam'iyya na APC mazaɓu 15, yanda aka haɗu maza da mata, manya da yara, aka cika mazaɓar Dosan domin sauka Alƙur'ani da addu'o'i domin zuwan Gawuna. Allah ya kawo mana Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano. Yau mai gidan ruwa gashi can yana yin aikin ido sama da mutum 5,000 a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa. Allah ya saka maka da alkhairi. Shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Nasir Ibrahim Matage Dambu mai hawa biyu, dan majalisar mu na jiha wanda muke jiran kotu za ta baka kujerarka nan ba da dadewa ba. Honorable Nasir Ibrahim Matage, ka ba da naira miliyan 1 ba 50,000 domin a sayi fili a garin Daginawa a gina Islamiyya, 500,000 a mazaɓar Dawaki a gidan Baiti domin gina Islamiyya, ƙaton fili a mazaɓar Tsakuwa wanda aka gina makaranta ƙarƙashin jagorancin Honorable Mustapha Bala Dawaki. A garin Dosan ka gyara masallacin Juma'a, mutanen Dosan su ne maka fatan alkhairi. Idan muka tafi Daba, kai ne ka samar da police station wanda a tarihi Dawakin Kudu duk wanda ciyaman bai taɓa samar da tsaro a garin Daba kamar yadda Nasiru Ibrahim Matage ya je ya yi division na police station. Hanyoyin da ake fito da kayan gwari da rake, yau Nasiru Ibrahim Matage ya je ya gyaggyara su. Garin Daba irin rikice-rikice da ake yi na Fulani, yau Nasiru Ibrahim Matage ya samar da sulhu, ya samar da zaman lafiya a mazaɓar Daba. Allah isaka wa Nasiru Ibrahim Matage da alkhairi. Nasiru Ibrahim Matage, da kai da mai gidan ruwa, duk wanda kuka ce aiwa kantoma a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu shi za a yi wa, wanda kuka ce a tsaye takarar ciyaman shi zai tsaya takarar ciyaman. Ba za mu yarda da yan gaigaye da wa'anda ba su san meye jam'iyyar APC ba, da wa'anda ma in ka tambaye su akwatin su ba su san shi ba. Allah ya taimake mu, ya taimaki APC, ya shigo mana da Gawuna lafiya lau insha Allah.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan guda cikin shuhadawu a tsarin jam'iyyar APC. A jam'iyyar NNPP kuwa Abdul dan Mama Komanda ya shigo da faɗin gamsuwa da tsarin Kwankwasiya ya sanya har kullum suke ci gaba da haƙurƙurtar da mabiyanta tare da kira wajen dagewa da addu'a.
Ya kamata duk ɗan Kwankwasiya ya tashi ya dage da addu'a, saboda lamarin ya zai zamo dole sai da addu'a, tunda abun ya je intaha, an yi amai an lashe da a kotu. Sai wata magana da na ji wani mutum yana yi na cewar in sun dawo za su taimaki 'yan fansho, za su ba su kuɗin rago. To dama ɗan fanshon Kano kuɗin rago yake so? Ai ɗan fanshon Kano ba kuɗin rago yake so.
Wala Allah yana ganin kamar wai ku kun ki bayar da waɗancan kuɗaɗe ne, shi yasa sun suka zo za su bayar.
To wani kuɗi? Abin da ake ta tsare-tsaren sa, su 'yan fanshon da suke kana ai shaida ne, sun ga abin da ake yi. In an yi musu a baya sun gani, a gaban mu aka yi gwamnatin nan, ba baki ba ne, ba yara ba ne mu, mun ga duk abin da ya faru. 'Yan fansho nawa suka rasa rayuwarsu saboda an hana su haƙƙin su? Sai yanzu kuma a zo ma ai ba haƙƙin suka ci su ba, wai kuɗin rago ma suke magana za su ba su, ai ba kuɗin rago suke so ba.
Amma baya ga haƙoƙin nasu, wala Allah shine za su ƙara saka musu da waɗancan abubuwa.
Wannan duk ba tsari ba ne. Wai har ma wata magana ce wai su suka ci zaɓe. Ni dai Abdul Jalil dan mama na yi rantsuwa da girman Allah, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Abba ne ya ci zaɓe a Kano. In kuma ya isa izo ya wannan rantsuwar da na yi, mu batta a rantsuwar ni da shi, a ga wanda zai kafara.
Amma suna ganin ai wai kun ci zaɓen amma akwai wasu kurakurai, shi yasa ma suka je kotu.
Ba wani kuskure, me kuskure a ciki? Ko wanda bai taba zuwa makaranta ba aka ce ma wai yau Abba ba dan jam'iyya bane, to me zai ce? Ai sai dai kawai kai dariya. Kuma gashi nan dubun su duk tana cika, ta fito kuma kowa ya gani.
Ai sun kalubalance ku cewa idan dan jam'iyya ne, wai ina katin jam'iyyar?
To ai ana za a je gabar, ai ba a tambayi katin jam'iyyar ba. Kuma a baya ma ai sun yi maganar jam'iyyar, suka ga ba za ta kai musu ba, suka hakura da maganar jam'iyyar, suka yi maganar wasu ƙuri'u wanda mu ba mu san su ba. Mu muke ta bada haƙuri ranar zaɓe, to ai na kai wani arin gizon zaɓe. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya mayar musu da aniyar su kansu, alfarman manzon Allah, Allah zai shiga lamarin. Kuma muna yaƙinin cewa in Allah ya yarda Abba ne gwamnan Kano da izinin Allah.
Abdul ɗan mama kwamanda kenan na jam'iyyar NNPP. Muleka karamar hukumar Kumbotso, yankin da muka jo Malam Yahaya Kuyanta Inna na yaba wa tsohon wakilin yankin a zauren majalisar ƙasa, wato Honorable Manir Babba Dan Agundi.
Da wannan aiki da Maniri mana, muna fatan Ubangiji Allah saka mana alkhairi. Wanda matasa a yanzu sai suke ma ina ma dai yanzu a zuwa aji akwatu, domin daman suna ganin a tarihi ma mu akwai ta inna ba mu da sama da Maniru a yanayin da izo tun da kan wutar lantarki har ta wannan hanya da ake mana tun daga kansa lokacin da ya ciya mun kusan lokacin farkon mukuraɗiya ba a sake samu titin ya samu ko da mangala ɗaya na birji an zuwa ba. Shi yanzu shi Maniru ya sake dawowa bayan ya gama wannan izo aka sake samun wannan hanya. To Ubangiji Allah ka saka mana alkhairi, Ubangiji Allah ka sa ya zama ya samu kujera mai maiko, Ubangiji Allah ka tabbatar mana alkhairi. Dukkan matasa suna faman godiya da wannan aiki da ake mana. Gaskiya wannan ce ta sa ma kusan yanzu muke wayar da matasa kai. Yana daga cikin abin da muka samu nasara a cikin wannan zaɓen da aka yi, ba a samu mazaɓar da aka ba da gudunmawa a wannan zaɓukan da aka irin a nan da ya karamar kuma zai da mazaɓar Cala, domin saboda muna wayar da mutane kai ya zama mun faɗa musu tun da aka fara demokuraɗiyya ba wani chairman da taɓa aiki ya zo haɗa garin irin kwanta ina kwanta siri ya jiwon furonin ya tafi ɗan bare ya haɗa mata wuta, ya tafi ɗan handaki shi ya haɗa mata wuta, ya tafi ɗan kusa ya haɗa mata wuta. Idan ka ɗauko dukkan karamar kuma Kumbotso, ba mutumin da zaka ɗauka ɗaga shi sama ka nuna dukkan wata mazaɓa inda aka haɗa wutar lantarki a karamar kuma Kumbotso, in ka cire ka kasa 100, kashi kusan 85 zaka samu Maniru ne haɗa mata wuta. Saboda haka dole ka alfahari da Maniru, wanda shi kuma ana alfahari da shi. Muna faɗa mutane shi ba idan zai yi zai yi, in ba zai ba ba yaudara. To saboda haka duk wanda ka zo ka ɗaga masa zai faɗa maka Maniru shi ba eh ko a'a ne, saboda ba yaudara. To Ubangiji Allah ka saka kuma haka ake son mutum ya zama cikakke, kuma duk wanda ka faɗa masa magana haka zaka ya ce eh gaskiya. To haka ake son mutum. Saboda haka mu da a karamar kuma Kumbotso ka duba dukkan wanda suka yi ɗan majalisa kai har ma ba mutum zaka samu ka je ka ce wai yana da aikin kamar Maniru. In ka ɗauki wuta da aka haɗa irin su ɗan bare, su hannu dawaki, su kwanta ina kwanta siri. To alhamdulillah, Ubangiji Allah ka sa maka alheri.
Malam Yahaya Kuyanta Inna kenan. Kuma da yake batu ake na ayyukan raya ƙasa, Honorable Abdullahi ɗan dafan shekara ya shigo da ya bawa shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso, wato Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa.
Kullum ina nuna maka ba mu da abokin rigima a ƙaramar hukumar Kumbotso, ba ma rigima da duk ɗan jam'iyyar APC. Kuma nan na zo gidan na sa kofi na ce a gaya min din Najeriya, din Najeriya, a gaya min shugaban ƙaramar hukumar da i aiki irin na Hassan Garban ƙauye Farawa, ko kuma wannan iko tankwacin i kusa da mai girma Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa. Na sa kyauta, na saka kofi, na saka kuɗi, amma saboda mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya ciri tuta har izuwa yanzu da nake maka ƙarshe ma sai da na zo na karɓi kofi na, na karɓi kuɗi na, saboda ba a samu shugaban ƙaramar hukumar da yake taimaka al'umma kamar yadda mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso yake yi ba.
Ya kuwa duk da zarge-zargen da ake yi na cewa ba kowa ne yake amfana da tsarin mulki.
Ai ina gaya ma ja'in babu wani zargi, mai zargin ma babu shi. Magana ake yi ta Hassan Garban ƙauye Farawa, mai kishin Dr. Nasir Yusuf Gawuna, mai kishin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wanda yake tare da mai girma minista Dr. Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ne zaka same shi yana rigima da mutane.
Amma batun jam'iyyar APC da kake yi fa, an ga yadda a baya fa aka ce wai rashin haɗin kan jam'iyyar ne ya kai jam'iyyar ga inda misali ta tsinci kanta a halin da ake.
Ai duk mutumin da ya zaɓi jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso, arzikin Hassan Garban ƙauye Farawa isa ya zaɓe ta, domin shi ne yake yin empowerment, shi yake taimakon mata, shi yake taimakon marasa lafiya. Mu kanmu shi ya riƙe mu, shi yake taimakon mu, shi yake jin kanmu. Jayan ina gaya ma yanzu da Hassan Garban ƙauye Farawa zai hau layi, duk ɗan Kumbotso zai goyi bayansa.
Honorable Abdullahi ɗan dafan shekara kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Gabanin mu bar wannan yanki, bari mu ɗauke kalaman ɗan na Audu gidan shanu, wanda ke nasa yaban ga wasu da ya ce suna sauke kabakin alkhairi a ƙaramar hukumar ta Kumbotso, ko da dai ya fara ne da wasu kalaman siyasa.
Allah sarki Madugu, yau gashi al'ummar jihar Kano so suke ma su ga Madugu, waɗanda suke cewa su makafi ne, ba su ganin kowa, ba su san kowa ba in ba Madugu ba. To kaga yau abubuwan da muke faɗa wa Mutanen nan an zo an rushe al'umma, an rushe shaguna a cikin jihar Kano, amma yau ka ɗauki duk daga lokacin da muka shiga wannan harkar shari'ar, tun da kan tribunal zuwa kotun ɗaukaka ƙara, addu'a muke muna faɗa wa Allah. 'Yan kasuwa waɗanda aka rushe wa shaguna addu'a suke suna faɗa wa Allah. Idan ka ɗauki tsohon SA photographer Honorable Aminu Dahiru Sabon Gida, addu'a yake yi kullun, tara malamai ake yi, a tara 'yan unguwa, a yi addu'a, a yi yanka, a yi abubuwa kala-kala, a taimaki marayu, a yi abubuwa kala-kala akan nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Yau Honorable Aminu Dahiru Sabon Gida, tsohon SA photographer na mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sannan babban mai taimaka mai akan abubuwan da ya shafi harkar hoto, shugaban jam'iyya na ƙasa. To Honorable Aminu Dahiru Sabon Gida, abubuwan da kake a cikin jam'iyyar APC babu abin da zamu ce ma sai san barka. Ke kanki Hajiya Rabi Tiranci, abubuwan da kike a ƙaramar hukumar Kumbotso akan tafiyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Ubangiji Allah ya kawo miki babban rabo, domin ke kanki abin da kike yi a cikin wannan harkar ya zama lallai mu fito mu yaba miki. Sannan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya san irin kwazanki, mai ɗakin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna Dr. Hafsat ta san irin gwagwarmayar da kike yi. Duk inda muka ga mutane masu fikira waɗanda suke taimakon harkar nan da lokacinsu da kuɗinsu da aljihunsu, ko muna da alaka da su ko ba mu da alaka da su, jin daɗin abin da suke wa jam'iyyar APC, dole mu ma mu fito mu narka dukiyarmu mu dinga faɗar irin gudunmuwar da suke bayarwa.
Dan na Audu gidan shanu kenan daga APC karamar hukumar Kumbotso. APC da idan za a tuna wasu daga cikin mabiyanta na cewa tun da dai ba a ci zaɓe ba ya kamata a rungumi kaddara domin dai barwa Abba Gida Gida kujerarsa. Sai dai kuma a wannan rana dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta ya shigo da faɗin yana mai maraba da wani tsari na batun sulhu tsakanin ahalin jam'iyyar, ko da dai ya karkare batun nasa ne da batun jam'iyyar NNPP da ma jam'iyyar APC.
Mutane wa'yansu masu magana a rediyo kamar suna ganin laifinmu, har ma suna cewa ba za a tafi da mu ba. To he na ji wata magana daga bakin Gidaɗo da Kore wanda suka nuna suna neman duk wanda aka ɓata wa suna kiran hi ya dawo a yi wannan tafiyar da hi a ƙarasa. Saboda haka na gode wa wa'yannan yara saboda sun yi susa inda ke mun ƙaiƙai. Domin ni ɓacin rai ne ya sa ne wannan abu. Domin me lokacin da aka yi zaɓe a Ɗanbatta, Gawuna da Garo sun ci akwatuna, sun ci mazaɓata, sun ci lokal gamman ɗina. Mun haɗu a sakatariya Yasko, shi kenan ni ina ganin na isa da Murtala Sule Garo. Sai na buga mai waya so ɗaya so biyu, a na uku ya ɗaga, amma albihir ya ci Ɗanbatta yana ɗagawa. Ana sani ka dame ni, na ce an dame ka ne, aikin ka ba nake, dan mai bazan dame ka ba sai kai. Saboda haka na buga Muhammad Garba ya ɗaga, na gaya mar mun yi nasara a Ɗanbatta, na bahi Aminu Dabo jagoranmu, na bahi tsohon kwamishina Ahmad Rabiu, na bahi Ciyaman Wango, duk suka yi magana. Tun daga nan ban ƙara komawa gidan Murtala Sule Garo ba, na ci gaba da harkokina. Kuma tun da ana maganar sulhu, to wannan abu jayin yana bani mamaki.
Baba
Sai in ga Kwankwaso ya je wajen Bola Tinubu ya fito, sai in ga Ganduje ya je wajen Bola Tinubu ya fito, saboda Bola Tinubu abokin Ganduje ne, Bola Tinubu abokin Kwankwaso ne. Tun da haka ne in za ku higa, ku higa gaba ɗaya. Tun da an yi wannan shari'a an yi zubar gade a karatu an ce Gawuna, a kwabe na shari'a an ce Abba Gida Gida. To a je a yi sulhu a san yadda za a yi, in ma kwamishinonin ne a raba biyu, mu 'yan Gandujiya a ba mu rabi, su ma 'yan Kwankwasiya a ba su rabi.
Yanzu baba kenan yana goyon bayan NNPP ta haɗe da APC.
Ina goyon baya.
Amma karfa ce baba, saboda ya hango kamar misali watakila an taho kamar gabar da za a sha talesini.
Na ga ma ai ba kawai ai an yi zubar gade, mai shari'a ya bai kowa gaskiya.
Alhaji Sani Garka ɗan Batta kenan dattijo a jam'iyyar APC. Muleka siyasar 'yan kasuwa inda muka jiyo babban hadimi ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wato ambasada Mansur Haruna Ɗandago na mika godiya bisa naɗin da aka yi wa Alhaji Ibrahim BBY a matsayin Jarman Gaya, wanda ya ce wannan naɗi tamkar karramawa ce ga 'yan kasuwar jihar Kano.
Ya zama dole mu ƙara godewa Allah bisa wannan baiwa da Allah ya mana da shugabanni masu mutunci waɗanda suke da daraja, suke da ƙoƙari wajen mu'amalar jama'a. Yau mun zo naɗin sarauta ta mai girma jagoran mu wanda shine shugaban kwamitin amintattu na kasuwar Kantin Kwari, Alhaji Ibrahim Babaye, a masarautar Gaya aka yi mana naɗin sarauta na Jarman Gaya. So mai girma sarki ya karrama 'yan kasuwar Kantin Kwari, ya mutunta kasuwar Kantin Kwari, ya mutunta 'yan kasuwa na jihar Kano, ya mutunta mu al'ummar jihar.
Kano bisa wa wannan bawan Allah Alhaji Ibrahim BBY Babayye wannan naɗin sarauta da aka yi masa, hakika an yi shi akan abin da ya dace, kuma muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da ɗimbin al'umma, musamman 'yan kasuwa na jihar Kano, yadda muka kiraye-kiraye al'umma su zo, gashi al'umma sun yi dandazo an cika wannan masarauta, kuma al'ummar wannan gari na Gaya sun girmama mu, sun mutunta mu, sun tarbe mu tarba ta daraja. Hakika mu 'yan kasuwa, mu 'yan wannan mutanen Ali Ibrahim Babaye, muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Godiya ta musamman ga mai girma shugaba jagora Alhaji Audu Ladiyo bisa yadda ya tsaya baya zaune baya tsaye na ta ƙoƙarin da zai iya yi. Godiya ta musamman ga mai girma Alhaji Hamza Dangado bisa yadda suka halarci wannan guri ake ta ƙoƙarin yadda za a karrama mutane, a girmama mutane. Alhaji Mustapha Aliyu ya kasai kana ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan guri suke ta faɗi tashi a wajen wannan al'amari. Hakika wannan al'amari ya zama cikin daraja. 'Yan kasuwar jihar Kano, musamman 'yan kantin kwari, muna ta munna da farin ciki duba da yadda aka yi mana wannan taro, wannan tarba da cikin mutunci da girma. Babbar godiya ta musamman ga mai girma Alhaji Gazali Ahmad Muwaffaq da mai girma Alhaji Sammani El Samad, 'yan kasuwar kantin kwari da sauran al'umma, muna matuƙar godiya yadda kuka girmama wannan tsari aka yi dandazo a wannan guri. 'Yan jihar Kano sun cika wannan guri, mun gode wa Allah, mun gode wa al'umma. Babu shakka wannan karramawa da aka yi Ibrahim Babaye, hakika ba iyaka iyalansa a karrama da shi kankin kansa ba, al'ummar jihar Kano musamman 'yan kasuwa a karrama Alhaji Ibrahim Babaye. Wannan naɗi da aka yi mana, hakika an girmama mu ƙwarai da gaske, an bawa mai mutunci, mai zumunci, mai alkhairi, mai son mutane, wanda yake da alkhairi ga jama'a. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da jagoran mu mai girma Alhaji Dr. Batura Abdulaziz da mai girma sarkin kasuwar kantin kwari Alhaji Sunusi Ata Salo. Godiya ta musamman ga mai girma Alhaji Najib Nawaf yadda suka tsaya suka yi cikin wannan al'amari, ana ta bada gudunmawa akan wannan naɗin sarauta ta Alhaji Ibrahim Babaye. To Alhaji Najib Nawaf, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka bayar.
Ambasada Mansur Haruna ɗan Dago kenan, tsohon PRO a kasuwar kantin kwari. Kuma gabanin mai sallama, muna amfani da wannan dama domin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren ɗan uwa abokin aiki Abba Haruna Idris, wanda zai angwance da amaryarsa Zainab Khalid Idris a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Murtala da ke unguwar Hausawa. Wanda kuma da haka, a madadin abokin aikin Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.